Me yasa suka ce? Saboda akwai ihtimali, ta iya yiwa ya zamo adili, ta iya yiwa ya zamo fasiki. Don haka duk rawin da ba su san adalansa ba, ba za su karɓi ruwayansa ba. Wa qabila hal akharuna, wasu kuma sai suka karɓa, suka ce majhulil hal ana iya karɓar ruwayansa wanda ba a san adala ko fusuk ɗin shi ba. Suka karɓa. Innama suka ce li'anna innama umirna bi tasabbut inda khabaril fasik. Suka ce mu abin da Allah ya mana umarni, mu nemi tabbas a wajen labarin fasiki. Wa hadha laysa bi muhaqqiqil fusqi. Suka ce amma wannan ba a tabbatar da fasikancinsa ba, don me za a ce ba za a karɓi labarinsa ba? Li'annahu majhulil hal, saboda ba a san halinsa ba, ta iya yiwa ya zama adilin ko ba adilin ba, amma in a zato adalci za a masa zato. Wa qad qararna hadhihi al-mas'ala. Ibn Kasir ya ce mun tabbatar da wannan mas'ala a Kitabul Ilm na sharhin Sahih Bukhari. Walillahi alhamdu wal minna. Wa qad zakara kasir min al-mufassirin, da yawa cikin masu tafsiri sun ambaci anna hadhihi al-aya nazalat fil Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, cewa wannan aya ta sauka ne akan Walid bin Uqbatu dan Abi Mu'ayth, hina ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sadaqati bani al-Mustaliq, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wajen karɓan sadaka ko zakka ta Banu Mustaliq. An rawaito game da haka ta hanyoyi daban-daban, hadisai masu dama game da wannan kissa. Cikin mafi kyawun sanuddan waɗannan kissoshi akwai abin da Imam Ahmad ya rawaito a Musnad ɗinsa daga ruwayan Malik Banil Mustaliq, wato Haris bin Dirar, mahaifin Juwaira bint Haris ummul mu'minin radiyallahu anha. Qala Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce: حدثنا محمد بن سابق حدثنا عيسى بن دينار حدثني أبي أنه سمع الحارث بن درار الخزاعي رضي الله عنه يقول: قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na zo Madina gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'ani ila al-islam, yayi mun da'awa ta in karɓi musulunci. Fadakhaltu fihi, sai na shiga musulunci. Wa aqarartu bihi, na tabbatar da musulunci, na karɓi kalmar shahada. Wa da'ani ila zaka, sa'annan ya kira ni ya ce in cire zakka, in kawo zakka. Fa aqarartu biha, nace zan ba da zakka. Wa qultu, sai nace: ya Rasulullah, arji'u ilaihim, zan koma wajen jama'a na, fa ad'uhum ila al-islam, zan kira su zuwa musulunci. Wa atu zakka wa ada'u zakka, zan kira su zuwa gaba da zakka. Faman istajaba li, duk wanda ya amince, ya amsa, ya musulunta, ya ba da zakka, jama'atu zakatu, zan tattara zakkansa. Wa tursil ilai ya Rasulullah rasulan, ka aiko mun dan aike ya manzon Allah, li ibani kaza wa kaza, a lokaci gurgurdan lokaci kaza da kaza, liyatika bima jama'atu min zakka, saboda ya zo ya kawo maka abin da na tattara a garinmu na zakka. Falamma jama'a al-Haris zakka mimman istajaba lahu wa balaga al-ibana allazi arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yab'asa ilayhi. Lokacin da Haris ya tara zakkan nan daga waɗanda suka amsa da'awa, suka musulunta, suka ba da zakka, lokacin da ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika dan aike, ihtabasa alaihi rasul falam yatihi, sai ga dan aiken manzon Allah bai zo ba. Wa zanna al-Haris annahu qad hadasa fihi sukhtatun min Allah ta'ala. Haris nan sai tsammani kila dai Allah ta'ala ya fushi da shi, akwai laifin da yi, ya samu fushin Allah da manzo ne. Don haka sai ya tattara wane da wane na mutanensa. Faƙala lahu, sai ya ce da su: inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana waqatali waqatan yursilu ilayya rasulahu. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya iyakance mun lokaci wanda zai turo mun dan aikensa, li yaqbida ma kana indi min az-zaka, don ya zo ya karɓi Abinda na tattara wanda yake wajena na zakka. Walaysa min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khulfun, babu saba alƙawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya saba alƙawari, kuma ga lokaci yayi dan aikin nashi bai zo ba. Wala ara habasa rasulahu illa min sukhtatin kanat, bana tunanin zai hana manzansa zuwa sai dai akwai abin da aka yi an fusata manzon Allah. Fantaliqu bina nati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku tashi ku zo da wani da wani mu je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'asa rasulullah sallallahu alaihi wasallam Walid bin Uqba ila al-Haris. Shi kuwa manzon Allah ya tura wani mutum, Walid bin Uqba, don ya je wajen Haris ya karɓi wannan zakka, ya karɓi ma kana indahu, abin da ke wajensa, mimma jama'a min zakka, na daga abin da ya tattara na zakka. Manzon Allah ya tura shi. Me ke faruwa? Falamma an sara al-Walid hatta balaga ba'd at-tariq faraqa ay khafa. Wannan Walid din ya kama hanya zai je gunda annabi ya aike shi, har yayi nisa a hanya sai ya tsorata, sai ya dawo. A madadin ya ce wa manzon Allah tsoro bai iya zuwa shi kadai, sai bai faɗi haka ba. Faraja, sai ya dawo, hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala, ya ce ya Rasulullah, innal Harisa qad mana'ani zaka wa arada qatlani. Yace Haris ya hana zakka kuma da kyar na sha, so ma yi a kashe ni. Fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata. Fadaraba albasa ila al-Haris radiyallahu anhu, sai manzon Allah ya shirya wata ƴar tawaga da za a je a yaƙi Haris. Don me? Don ya hana zakka. Ana cikin wannan shiri, wa atal Haris bi ashabihi hatta idza istaqbala al-bas. Haris ya kama hanya, wannan runduna ta kama hanya, har suka zo ya haɗu da su a hanya. Wa fasala anil Madina, rundunar ta baro Madina. Lakehumul Haris, sai Haris da tawagarsa za su je su lallashi manzon Allah, kila sun yi wani laifi ne aka ki zuwa karɓan zakansu, sai suka haɗu da wannan runduna. Faqalu, sai suka ce hazal Haris, wannan fa Haris ne, in ji runduna. Falamma gashiyahum, lokacin da ya iso musu, qala lahum, sai ya ce musu ila man bu'istum, a ina aka tura ku? Qalu ilaika, suka ce wajenka. Qala, sai ya ce wulima, don me? Qalu, suka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ilayka al-Walid bin Uqba, manzon Allah ya tura maka Walid bin Uqba, fa za'ama annaka mana'atahu zakka wa aradta qatalahu, ya ce ka hana shi zakka kuma ka so ka kashe shi. Qala radiyallahu anhu, sai ya ce la wallazi ba'atha Muhammadan bil haqq ma ra'aytuhu batta wala atani. Yace na rantse da wanda ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya a matsayin annabi, ban ma gan shi ba kwata kwata, bai zo wajena ba. Falamma dakhala al-Haris ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sanda suka dawo, Haris ya dawo ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana sai manzon Allah ya ce masa mana'atar zaka wa aratta qatala rasuli, ka hana zakka kuma ka so ka kashe dan aikena. Qala la wallazi ba'asaka bil haqq, ya ce a'a, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin manzo, ma ra'aituhu wala atani, ban gan shi ba, bai zo mun ba. Wa ma aqbaltu, ban ma zo nufin zuwa nan ba, illa hina hitabasa alayya rasulullah, sai lokacin da na ga dan aikin manzon Allah bai zo min ba, ban da niyan zuwa nan wajen ka wannan lokaci, amma rashin ganin dan aikin ka da zai zo ya karɓi wannan zakka din shi ta damu hankali. Khashitu an yakuna kanat sahdatun min Allah ta'ala wa rasuli, na ji tsoron kar ya zamo Allah da manzo sun fushi da mu, ba a son zakkar tamu ba, shi yasa ba a zo ba. To a wannan lokacin ne sai wannan aya ta sauka: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku wanda suka yi imani, in fasiki ya zo muku da labari to ku yi bincike, ku yi bincike. Malamai suka ce wato mafhumul mukhalafa na wannan aya, mutumin da aka san ba fasiki ba ne, in ya kawo labari ba binciken da za a yi, kawai yadda ake da shi, har zuwa faɗin Allah Hakim. Warawa Ibn Abi Hatim anil Munzir bin Shazan al-Tammar An Muhammad bin Sabiq bihi, da wannan lafazin. Warawahu Tabarani min hadisi Muhammad bin Sabiq, shi ma da wannan lafazin. Gaira annahu sammahu al-Haris bin Sarar, sai da wancan ruwa ya ambaci sunan Haris da Haris bin Sarar. Wasawa magana mafi inganci, inji Ibn Kathir, yace ba Haris bin Sarar bane, annahu al-Haris bin Darar, Haris bin Darar bi dad la bi sin, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Qala Ibn Jarir: حدثنا قريب حدثنا جعفر بن عون عن موسى بن عبيدة عن ثابت مولى أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا في صدقات بني المصطلق. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum a wajen karɓar sadakar zakar Banul Mustaliq ba'da alwaqi'a, bayan yaƙi. Fasami abi zalika alqawm faqatal fatalaquhu yu'azzimuna amra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'ancan mutanen da aka aika dan aike je tattaro zakarsu, sai suka ji labari ai akwai dan aiken manzon Allah, manzon manzon Allah yana tafi, wakilin manzon Allah yana zuwa gare su. Bisa ga girmamawa da karramtawa da suke da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga ai ya dace dan aiken manzon Allah ma wakilin sa ya girmama shi. Me ya kamata? Bari su je su tarbi dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka suka fito su tarbe shi a hanya don su girmama shi. Qala, ta ce, fa hadasa shaitan annahum yuriduna qatlahu. Shi wannan dan aikin da ya kamo hanya ya ga mutane sun taru a wajen gari ana jiransa a tarbe shi, sai shaitan ya sa masa wasu wasi: anya mutanen nan ba jiransa suke yi ba ya zo su kashe shi? Bai ji abin da ke faruwa ba, da ganin taron mutanen nan sai ya juya. Faraja, sai ya dawo zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce: inna banil Mustaliq kada mana kuni zakati sadaqatihi. Banul Mustaliq sun hana ni sadakan su. Fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimun. Manzon Allah ya fusata, musulmai suka fusata. Qala, tace, fa balagal qawmu ruju'ahu. Su kuma wa'ancan mutanen sun ji labarin ya zo ya koma. Da jin haka su kuma suka ce, to kadai manzon Allah ne kuma yace ya koma, kila wani abu suka yi aka fushi da su. Fa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa saffu lahu hina sallar zuhr. Suka zo suka taru lokacin da manzon Allah ya gama sallar azhar, su kuma sun iso. Fa qalu, sai suka ce: na'uzu billahi min sakhatillah wa sakhati rasulillah. Muna neman Allah ya kare mu daga fushin Allah da fushin manzon Allah. Ba asta ilaina rajulan musaddiqan, ka turo muna mutum da zai zo karɓi sadaka. Fasurna bi zalika, mun yi farin ciki da haka. Wa qarrat bihi a'yununa, idanuwa mu sun yi sanyi da haka. Summa innahu raja'a min ba'di dare, ya kamo hanya kuma aka ce ya koma. Fakashina an yakuna zalika ghadban min Allah ta'ala. Mun ji tsoro kar da ya hushi ne Allah ya da mu, kar hushi ne daga manzon Allah. Don haka shi yasa muka taso muka zo. Falam yazalu yukallimunahu, ba su gushe ba suna ta magana, suna tattaunawa da manzon Allah. Hatta ja'a Bilal radiyallahu anhu, har Bilal ya zo. Fa azzana bi salatil asr, tun gama sallar azhar har Bilal ya fito ya kira da asar. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauko: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da wani labari, ku yi bincike. Fatabayyanu, ku nemi tabbaci. An tusibu qauman bi jahalati, kar ku auka wa'insu mutane cikin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku waye gari kuna nadama, kuna da na sani akan abin da kuka aikata. Yanzu wannan mutanen da an je an bar musu da yaki, bayan an gama kashe na kashewa sai aka ji gaskiyar labari, za a yi da na sani akan abin da aka aikata. Warawa Ibn Jarir aidan min tariq al-Awfi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi hadhihi al-aya qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha al-Walid bin Uqba bin Abi al-Mu'ayt ila Bani al-Mustaliq liyakhudh minhum as-sadaqat, wa innahum lama atahum al-khabar farihu wa kharaju yatalaqawna rasul rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A ruwayin ɗan Abbas ya ce game da wannan aya, ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya tura Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt zuwa ga Banul Mustaliq don ya karɓi sadakokinsu. Lokacin da ya zo musu, suka ji labarin zai zo, suka yi farin ciki, Suka fita dan su tarbi ɗan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu lama hadatha al-Walid annahum kharaju yatalaqawnahu, lokacin da shi ya ga cewa sun fita su tarbe shi, raja al-Walid, sai Walid ya sha kwana ya dawo zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: "Ya Rasulullah, inna Banil Mustaliq kad mana sadaqa, Banul Mustaliq sun hana sadaka." Fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min zalika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata game da haka, ghadaban shadidan, fushi mai yawa, matsanancin fushi. Fa bainama huwa yuhaddisu nafsahu an yaghzuhum, yana tunanin ya shirya waɗannan mutane sun yi ridda kenan, bari a yaƙe su. Izi atahu alwafdu, sai ga taron tawagar waɗannan mutane sun zo. Faqalu, suka ce: "Ya Rasulullah, inna qad hadasna anna qad hudisna anna rasulaka raja'a min nisfi tariq," cewa an ba mu labari.